Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. Da cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa sabbin hare-haren da Iran ta kai wa Isra'ila cikin dare sun yi sanadiyar mutuwa aƙalla mutum uku. Rahotanni daga ƙasar Amurka sun ce an kama wanda ake zargi da kashe wata 'yar siyasar jam'iyyar Democrats da mijinta a jihar Minnesota. A Najeriya, batun takarar shugaba Tinubu tare da Kashim Shettima a matsayin shugaba mataimaki ya fara jefa jam'iyyar APC cikin ruɗani sakamakon hatsaniyar da ta kaure a taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a shiyar arewa maso gabas.
Wasu suna cewa wannan shirin yana da harin da shugaban ƙasa. To saboda haka abin da su Ganduje suka yi mai haɗari ne ƙwarai da gaske. Mai yawa idan da sun yi bincike sosai, to da sun yi takatsantsan.
A jamhuriyar Nijar, masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama sun fara ƙorafi sakamakon hukuncin da wata kotun shari'ar sojoji ta yanke na aikewa da wasu 'yan jarida guda biyu gidan yari, lamarin da suka bayyana a matsayin abin baƙin ciki.
A bi ka'ida na doka, mu ce abu kaza in an yi ya kamata ya yi, in abu kaza bai yi ba ya kamata mu ce bai. Malam Bahaushe ce jara kayanka ba sabke mu raba ba ne.
Za kuma mu je jihar Benue, Najeriya, inda aka tsaurar matakan tsaro bayan gudanar da wata gagarumar zanga-zanga ta nuna adawa da matsalar rashin tsaro a yankin. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Iran ta ƙaddamar da sabbin hare-hare kan Isra'ila, inda ake ta jin karan fashe-fashe a manyan biranen ƙasar da suka hada da Tel Aviv da kuma Haifa. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Isra'ila dai ta ce an kashe aƙalla mutum uku yayin da wasu da dama suka jikkata.
Earlier, Iran confirmed that the head of the Islamic Revolution.
Wakilin BBC ya ce tun da farko da Iran ta tabbatar da cewa an kashe shugaban sashen leƙen asiri na rundunar dakarun kare juyin juya hali na ƙasar da mataimakinsa da wani kwamanda a wani hari da Isra'ila ta kai a birnin Tehran. Ma'aikatar lafiya ta Iran da ta ce akalla mutane 224 ne suka mutu tun bayan da aka fara kai mata hare-hare. Rahotanni daga Amurka na cewa shugaba Trump ya ƙi amincewa da wani shirin Isra'ila na kashe jagoran addini na Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei. Wani babban jami'in gwamnatin Amurka ya shaida wa kamfanin dillacin labarai na Reuters cewa Iran bata kashe Amurkawa ba, don haka Washington ba za ta goyi bayan kaiwa shugabannin Iran hari ba. Ana tunanin cewa dai fadar White House tana son Isra'ila ne ta mayar da hankalinta kan ci gaba da kai hare-hare kan cibiyoyin nukiliya na Iran. Mr. Trump bai fito fili ya ce komai game da wannan ikirarin ba. Haka ma Firaminista Benjamin Netanyahu ya kauce wa batun a wata hira da ya yi a wani gidan talabijin na Amurka. Shugabannin ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 sun isa lardin Alberta na ƙasar Canada domin gudanar da wani taro na kwanaki 3, inda ake ganin yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Iran ne zai mamaye tattaunawar. Birtaniya da Faransa dai sun kira da ƙasashen biyu da su kai zuciya nesa, kuma Japan ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai wa Iran, inda ta bayyana shi a matsayin abin takaici. Wakilin BBC kan harkokin diplomasiya ya ce akwai yiwuwar shugabannin ƙungiyar ta G7 za su buƙaci shugaban Amurka wato ya ƙoƙarin shawo kan Isra'ila domin yayyafa wutar rikicin ruwa. Yayin da yake barin Washington, Donald Trump ya ce yana fatan ɓangarorin biyu za su iya cimma yarjejeniya a tsakaninsu. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Birtaniya ta sanar da cewa a karin farko a tarihi ta mace za ta jagoranci hukumar leƙen asirin ƙasar, wato MI6. Blaise Metreweli, wadda ke shugabantar sashen fasaha da kere-kere na hukumar, za ta karɓi ragamar mulki daga hannun shugaban na yanzu Richard Moore, wanda zai sauka a ƙarshen wannan shekarar.
Blaise Metreweli has beaten fierce competition to be chosen as
Wakilin BBC ya ce Blaise Metreweli ta doke 'yan takara da dama kafin ta yi nasarar zama shugabar hukumar, wadda ta shiga a shekarar 1999, kuma ta gudanar da galibin aikinta ne a yankin Gabas ta Tsakiya da nahiyar Turai. Naɗin nata ne na zo a daidai lokacin da hukumar ta MI6 ke fuskantar ƙalubalen da ba taɓa ganin irinsa ba sakamakon barazanar da ke bullowa daga ƙasashen Rasha da China da Iran da kuma Koriya ta Arewa. Rahotanni daga ƙasar Amurka sun ce an kama wanda ake zargi da kashe wata 'yar siyasar jam'iyyar Democrat da mijinta a jihar Minnesota. An harbe Melissa da Mark Hortman ne a ranar Asabar a gidansu da ke arewacin birnin Minneapolis. Drew Evans shine sufeto na ofishin binciken laifuka a Minnesota.
Over 100 law enforcement officers and numerous
Ya ce sama da jami'an tsaro 100 ne suka shiga aikin neman wanda ake zargin mai suna Vance Luther Bolter mai shekara 57. A A wata hira da ta yi da BBC, 'yar majalisar dattawan Amurka daga jihar Minnesota Amy Klobuchar ta ce, wato ta bayyana wanda ake zargin a matsayin mutumin da ba shi da imani. A ranar Asabar da ta gabata ne dai kuma aka raunana John Hoffman, wani babban ɗan jam'iyyar Democrat a jihar ta Minnesota, da matarsa. To can labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu soma ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda jami'an agajin gaggawa a Isra'ila suka ce aƙalla mutum uku ne suka mutu a sabbin hare-haren makamai masu linzami da Iran ta kai cikin dare a Isra'ila. Isra'ila ma ta ci gaba da kai hari cikin Iran, inda ta kashe shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar. Yayin da rikicin ke ƙara ta'azzara dai, Iran ta yi watsi da ta yin tattaunawa. Ga rahoton Awal Janyau.
An ci gaba da jin ƙarar fashewa a birane da dama na Isra'ila, ciki har da Tel Aviv da birnin Kudus, yayin da Isra'ila ke kakkaɓo wasu makamai masu linzami da Iran ke halba mata. Bayan wayewar gari, jami'an agaji a Isra'ila sun ci gaba da bincike a wuraren da Iran ta kai hari. A tsakiyar Isra'ila an ga yadda hare-haren Iran ɗin suka rusa wasu gidaje. Ma'aikatar lafiya ta Iran kuma ta ce sama da mutum 220 hare-haren Isra'ila suka kashe a ƙasar. Iran kuma ta tabbatar da kashe shugaban hukumar leƙen asirinta Muhammad Kazemi da mataimakinsa a harin da Isra'ila ta kai ranar Lahadi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu shi ma ya tabbatar da kashe babban jami'in leƙen asirin na Iran.
Nuclear scientists working, it's like Hitler's nuclear scientists. Would you leave them?
Ya ce ba za mu bar masana kimiyya ba, kuma mun kashe babban jami'in leƙen asiri da shi da mataimakinsa.
Officer and his deputy in Tehran.
Wasu al'ummar Iran dai sun ce kan al'ummar ƙasar haɗe yake.
واقعیت اینه که تو این سالها
Ya ce tsawon shekaru mutane da dama aka kashe, ba irin tashin hankalin da ba mu gani ba. Duk da ba na goyon bayan gwamnati, amma a wannan yanayi dole mu haɗa kai, ba za mu bari Netanyahu ya mamaye mu ba.
اگه بخوام بگم که من چه حس و حالی
Ce ina jin kamar wadda ta rasa komi, ina jin na shafe ƙuruciyata cikin yaƙi, tun daga takunkumai da sauran matsaloli. Gashi yanzu muna bacci ba tare da tabbacin za mu kai gobe ba. Wasu rahotanni daga Amurka dai sun ce shugaba Donald Trump ya yi watsi da wani yunkurin Isra'ila na ƙoƙarin kashe jagoran addinin Iran Ayatollahi Ali Khamenei. Matakin da kafofin yada labaran Amurka suka ce Trump ya ce babu dalilin kashe jagoran na Iran, tunda babu wani ba Amurkin da Iran ɗin ta kashe.
To da Awal Janyau da wannan rahoto. To batun wannan yaƙi na Iran da Isra'ilan da ya jefa dubban alhazan Najeriya cikin fargaba kan yiwuwar komawarsu gida daga Saudiya. Sai dai hukumomin Najeriya sun ce su kwantar da hankalinsu, lamarin ba zai shafi komawarsu gida ba. Farfesa Abdullahi Sale Usman Pakistan shine shugaban hukumar alhazai ta Najeriya, wato NAHCON, kuma ya wa Zaradin Lawan ƙarin bayani.
Mu dangane da abin da ya shafi komawar alhazanmu gida, alhamdulillah, babu abin da ya haɗa alhazanmu da kuma komawa su gida da wannan yaƙin da ake yi, domin babu abin da ya tsaida mana harkokinmu. Ana ta yi, jiragenmu suna tashi suna tafiya, hanyar da suke bi bai shafi gurin da ake wannan yaƙi ba. Saboda haka ne zuwa yanzu ba mu da wata fargaba wadda shafi komawar alhazanmu gida sakamakon wannan yaƙi da ake yi. Alhamdulillah.
Me za ka ce wa 'yan uwan alhazan nan? Ka san shi Alhaji lokacin da ya kammala aikin haji burinsa kuma ya koma gida.
To Kamar yadda idonsu yake gani, mun gan su suna zuwa airport daban-daban suna taryan 'yan uwansu, kuma ba su ji cewar ga wani jirgi an shirya zai zo ba, amma saboda wannan yaƙin an dakatar da zuwansa.
Me za ka ce musu?
So ina ƙara kwantar musu da hankali, babu wani abu kwata-kwata da yake da damuwa a cikinsa a wannan. Amma duk da haka nan mai ta addu'ar Allah subhanahu wataala wato ya matsayi da yaƙin gaba ɗaya, kuma ya ƙara mana aminci, alhazanmu su koma gida cikin aminci. Na tabbatarwa da dukkanin dangin waɗannan alhazai da suka taho suka yi wannan ibada, babu wani tsoro ko kaɗan da ya kamata su ji dangane da komawar alhazanmu gida, insha Allah.
Zuwa yaushe kuke fatan kammala kwashe alhazan Najeriya daga nan Makka zuwa?
Kwata-kwata muna son komai da komai mu ƙare shi zuwa ranar 28 ga wannan watan da muke ciki. Wato yau kaga muna 15 ga wata, 16 ga wata. To zuwa 28 muke son dukkanin alhajin da ya zo nan ya koma gida. Muna gode ma Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kammala ɗauko alhazai daga Najeriya zuwa nan ƙasa mai tsarki lafiya. Ya ba mu ikon Fita da alhazai zuwa Mina, zuwa Arafa, Muzdalifa, mu dawo mu gama kwanakin da ya kamata mu yi a Mina, mu dawo nan Makka lafiya. A halin yanzu har mun fara ma mayar da alhazanmu gida.
Wani hali ake ciki? Gashi ma iya cewa kwana 3 da fara mayar da alhazai Najeriya gida. Kawo yanzu alhazai nawa kuka mayar kuma sawu nawa aka yi?
Zuwa yanzu kusan alhazai za mu ce 4,000 da ɗoriya sun sami isa gida Najeriya, alhamdulillah. Kuma kasan da farko dama sukan ba da slot ɗin ne kaɗan-kaɗan sunan hukumomin Saudiya. Muna da jirage guda huɗu. Abinda muka so a ce kowane jirgi an bashi sawu biyu kullum. Inda mun samu wannan, kaga kullum jirgi takwas ne zai tashi. To amma da yanzu ne da yake yanzu aka fara ainihin wato abin ba zai yiwu mu samu irin wannan ɗin ba. Saboda haka slot ɗaya suke bamu, bayan ma slot ɗaya ɗin ma akwai fashi. Wato wata rana ma za ka ga ba a samu ba. To muna sa ran kuma a yau ma za mu sami wani adadin jirage wanda zai bamu damar lambar da muka samu ta koma gida su ƙaru insha Allah.
To Farfesa Abdullahi Sale Usman Pakistan kenan, shugaban hukumar alhazai ta Najeriya wato NAHCON. To daga batun aikin hajji sai mu je ga batun siyasa a Najeriya, inda taron jam'iyyar APC mai mulki na yankin arewa maso gabashin ƙasar da aka gudanar a jihar Gombe ya bar baya da kura sakamakon yadda aka samu hatsaniya wajen amincewa da shugaba Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima a matsayin 'yan takarar APC a zaɓen shekara ta 2027. Bayanai dai sun nuna yadda wasu shugabannin APC a yankin suka ambaci shugaba Tinubu shi kadai a matsayin wanda zai yi wa APC takara ba tare da ambatar mataimakinsa Kashim Shettima ba, wanda hakan ne ya haifar da yamutsi a zauren taron, lamarin da ya sa har ta kai ga ba wa hammata iska. Ga rahoton Imam Saleh.
Yadda hatsaniyar ta kaure kenan yayin da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a Najeriya Abdullahi Umar Ganduje ke yin jawabi ga mahalarta taron, ciki har da gwamnonin yankin na jam'iyyar APC da ministoci da tsaffin gwamnoni da sauran jigajigan jam'iyyar da suka taru a wannan wuri. Alhaji Adamu Yahaya jigon jam'iyyar ta APC ne a jihar Yobe, kuma na ɗaya daga cikin mahalarta taron. Ya min ƙarin bayani kan abin da ya faru.
Rashin faɗan sunan Kashim shi ya tada wa'annan fitinu gaba ɗaya. Wanda har shi ko da shi chairman na jam'iyya shi ma bai yi mentioning ɗin sunan Kashim ɗin ba. Daman kuma ka san akwai zarge-zarge cewa ana so a canja Kashim. So kaga shi uban jam'iyya in ya taso ya faɗi wannan, ka san dole zai yi provoking ɗin mutane. Ya faɗi Najeriya sai Tinubu, bai ce da Kashim ba. To shine aka yi ta ce a'a da Kashim da Kashim bai faɗa ba, shine kawai sai mutane suka fara jifansa. Masu jifa da kujeru na yi, masu jifa da robobi na yi. To nan dai ya samu da kyar jami'an tsaro da kyar suka fitar da shi daga gurin taron. Aka watse babu ko fatiya.
Shi ma tsohon mataimakin gwamnan jihar Bauchi Alhaji Abdulmalik Mahmud ya shaida abin da ya faru.
Gwamnati sun yi magana sun nuna tafiya ce ta mutum biyu, da shugaban ƙasa da mataimaki. To dukansu kowa ya yabi Sanata Kashim a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa. Ra'ayin Arewa maso gabas cewa ya kamata a bar Kashim ya wuce shi ma a matsayinsa na vice president. Kada ka manta shi Kashim ai nan gidansa ne, nan ne inda za a rufa masa asiri, nan ne inda za masa gata.
Cikin waɗanda suka fusata a wajen taron dai har da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum, wato gwamnan jihar mataimakin shugaban ƙasar kenan. Jawabin gwamnan jihar Borno da na sauran jigajigan jam'iyyar APC na wannan yanki na arewa maso gabas ya sa ala tilas an amince da Tinubu tare da Kashim a matsayin 'yan takarar shugaban ƙasa da mataimaki a zaɓe mai zuwa, maimakon amincewa da Tinubu shi kaɗai. Abinda a cewar masanin siyasa a Najeriya Farfesa Abubakar Kari bai bashi mamaki ba.
Yawancin shugabannin wannan sashi na arewa maso gabas suna tare da Kashim Shettima. To amma kuma akwai waɗansu a wannan sashin da kuma musamman ma wajen wannan sashin wanda suke so a musanya shi. Wasu ma suna cewa wannan shirin yana da harin da shugaban kasa. To saboda haka abin da su Ganduje suka yi mai haɗari ne ƙwarai da gaske. Mai yawa idan da sun yi bincike sosai to da sun yi takatsantsan. Kashim Shettima da shi ake tafiya, da shi ake tafiya da kuma da shi ake tafiya yanzu. Duk wani yunkuri da za a ce za a musanya shi zai tada kura kura da gaske in dai ba an kawo wani kwakwaran dalili ba ne.
Masanin ya ƙara da cewa abin da ya faru a taron na APC na Arewa maso gabas zai kasance wani gargaɗi ga shugaba Tinubu da APC.
Cewa duk wani yunƙuri na sauya Kashim Shettima na iya gamuwa da tirjiyar jama'ar yankin, abin da ka iya jefa APC cikin gagarumar matsala a zaɓen da ke tafe a arewacin Najeriya, musamman wannan yanki. Gashi kuma dama tuni tana fuskantar barazanar haɗewar jigajigan hamayyar siyasar ƙasar. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Ta farkon shirin da kun ji cewa sabbin hare-haren da Iran ta kai wa Isra'ila cikin dare sun yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum uku. Ta yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama suka fara ƙorafi bayan kotun shari'ar sojoji da ke Yamai ta aike da wasu 'yan jarida biyu gidan yari da ke jihar Tilaberi. Yayin da 'yar jarida ta uku wanda aka kama su tare aka barta a hannun kotu a birnin na Yamai. An tsare 'yan jarida ne dai a ranar 9 ga watan Mayu a Agadas kafin aka wuce da su birnin Yamai a ranar 14 ga wata, inda ake tsare da su a cibiyar hukumar jandarmeri kafin kotu ta aike da su gidan yari. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Yanzu haka dai 'yan jaridar na gidan rediyo mai zaman kansa na Sahara FM da ke Agadez da suka hada da Hamid Mahmud da kuma Muhammad Bashir na gidan yarin na Kwalo, inda alkalin kotun sauraron kararrakin tasojoji ya aiki da su. Sai dai Masa'uda Jaharu cikonta ukunsu kotun ta mata sakin talala, amma kuma kotun ta umarce ta da ta kasance ƙarƙashin shari'a tare da haramta mata fita daga cikin garin Yamai saboda buƙatu na bincike, kamar yadda rahotanni suka ambato. Ana tuhumar 'yan jaridar ne da laifin wallafa labarin nan da ya yi bayani kan lalacewar yarjejeniyar haɗin gwiwa kan sha'anin bayanan sirri da leƙen asiri tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙawayenta na Rasha da kuma Turkiya. Bayanan da hukumomin na Nijar suka ce ba su da tushe balantana makama. Kakatu da wani mai rajin kare bil'adama na ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya koka da wannan matsala, yana cewa.
Lalle abokan aikin Muhammad Mohammed da Mamman Bashir, kotu na soja ya tukuras da su kuma an aika su gidan yari na Kolo. Abun a sha ne cikin su. To abun kuma da ake ce alhamdulillahi, ko da yake ba kare ba, ita Malama Masa'uda dama su ne ita ta samu kamar sakin talala, amma ko da yake ita da kanta za ta zamna a kalkashin shari'a, tunda kowane lokaci aka ce za a neme ta. Lalle abun bakin ciki ne, amma muna fatan za mu zo ƙarshen wannan abun da wuri. Kuma bai kamata ba, ko da yake muna cikin mulkin soja ne, ai mulkin soja sun ce sun yarda da duka yarjejeniyoyi manya-manya na kasa da kasa wanda ƙasar Nijar ta sa hannu, ko da yake constitution bai na kuma ko charte na refondation ka ɗauka, duk abin da ya diba wurin kare hakkin bil'adama sun ce sun yarda za a yi amince. To shine muke fatan mu ga wannan ƙarshen abin da wuri.
Kakatuda ya kuma koka da yadda gabaki ɗaya ƙungiyoyi da na 'yan jarida da na farar hula na cikin gida suka yi gum kan wannan batu.
Abin bakin ciki shine kowa a cikin ƙasar na ya yi zut, amma ƙungiyoyin fararen hula ne, amma in ka ɗauka kungiyoyi na kare hakkin 'yan jarida ne, kowa ya yi tsut yana kallo ya sa ido. Sai dai wasu kungiyoyi na fararen hula da ƙungiyoyin na kare hakkin bil'adama da kungiyoyi na 'yan jarida na ƙasashe daban na duniya ne suke tofa albarkacin abin da yake. Wannan bai kamata ba. Ya kamata mutane su dawo a ci gaba da yi abin da duk cikin abi ka'ida na doka, mu ce abu kaza in an yi ya kamata ya yi, in abu kaza bai yi ba ya kamata mu ce bai. Shi cewa Malam Bahaushe ya ce jara kayanka ba sabke mu raba ba ne.
Lamarin dai ya ɗauko tushe tun a ranar 7 zuwa 8 ga watan Mayu da aka tsare 'yan jarida a ofishin hukumar 'yan sanda da ke Agadez, kayan a ranar 9 ga wata a gabatar da su gaban alkali mai bincike, wanda ya umarci a sallame su bayan sauraron su da ya yi saboda rashin isassun hujjoji na tuhume-tuhumen da ake masa a wancan lokaci. Sai dai bayan 'yan sa'o'i kaɗan a cikin daren Juma'a 9 ga watan Mayu zuwa Asabar 10 ga wata, jami'an tsaro na jandarmeri suka sake kama su. Wannan dai ba shine karo na farko ba da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ke kama 'yan jarida bisa zargi daban-daban da suka hada da na cin amanar ƙasa, yi ma ƙasa zagon ƙasa, tallata ta'addanci da sauransu.
To a gaida Tchima Illa Issoufou. To daga batun shari'a a jamhuriyar Nijar sai mu ji ga batun tsaro a Najeriya, inda aka tsaurar matakan tsaro a birnin Makurdi na jihar Benue bayan gudanar da wata gagarumar zanga-zanga ta nuna adawa da matsalar tsaro a yankin. Zanga-zangar da ta samo asali ne sakamakon wani hari da aka kai a baya-bayan nan da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Masu zanga-zangar sun bijirewa gargaɗin gwamnati game da gudanar da duk wasu taruka a sassan jihar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Matasan dai sun gudanar da zanga-zangar ne tare da ɗaga kwalaye ɗauke da rubuce-rubuce na neman shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar da su ɗauki matakai na kawo ƙarshen kashe-kashen da ake fama da shi a jihar ta Benue. Wani mazaunin babban birnin jihar ta Benue Makurdi da ya shaida zanga-zangar ya ce matasan dai sun fara taruwa ne a shataletalen Wurkum da ke Makurɗin, sannan kuma daga bisani suka ɗunguma don zuwa gidan gwamnati.
They reacted over the killings in the part of Benue, Yelwata axis.
Suna zanga-zangar ne kan kashe-kashen da aka samu a nan Yalwata da ke nan karamar hukumar Guma. Gaskiya sun fito da yawansu, kuma haka suka yi ta wucewa. Sai dai ba ya aune ba sai muka ga 'yan sanda sun koro su. Lokacin da suka fito sun yi ta ɗaga kwalaye sun kuma rufe hanyoyi, musamman wadda za ta kai ka North Bank da yankin Wurkum da sauran wasu muhimman hanyoyi. Zanga-zangar ta tsaye da harkokin kasuwanci, sana har yanzu akwai jami'an 'yan sanda da aka girke a wurare daban-daban a birnin na Makurdi.
Wannan da yana zuwa ne bayan wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai inda suka
Ƙoƙari yanzu muna ƙoƙarin mu faɗakar da su ma'aikatan lafiya saboda su sani da cewa gwamnati tana da ƙwaƙƙwaran shiri ingantacce wanda zai kawo musu maslaha ga harkar samun gida wanda za su shiga. Sanin kowa ne ma'aikatan lafiya ne suna barin Najeriya suna komawa wata ƙasa saboda samun maslaha ga aikin da suke yi. Kaman babban birane irin Abuja da Lagos da Fatakwal ana sa tsammanin a gina musu gidaje dubu-dubu tukuna.
To sai a tara a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko a cikin shirin dai kun ji cewa ƙasar Iran ta ci gaba da yi wa Isra'ila ruwan bama-bamai inda ta kai hare-hare a yankin arewaci da kuma tsakiyar ƙasar. To yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu. Sunana Raliya Zubairu, kuma a wannan karan ina tare da abokiyar aiki na Zulaiha Abubakar Kibiya. Zulaiha, barka da warhaka.
Barka da wannan lokaci, Raliya.
To da fatan an yi sallah lafiya kuma.
Sallah alhamdulillah, kwanaki sun tura.
A haba. To zan fara ne da labarin da ya shafi wasu mahajjata. Ko da yake yanzu dai za a ce sun sauke farali, wato waɗannan mutanen dai sun fito ne daga Andalusia, wato Spaniya kenan. E, musulmai ne su huɗu waɗanda suka yi niyyar zuwa Makka kamar yadda kakanninsu suka yi a can baya fiye da kusan shekaru 500 kenan. Kuma sun so su yi haka ne ta hanyar amfani da dawakai. Sunayen waɗannan mutanen dai Abdulkadir Harkasi Adik da Tarik Rodriguez da kuma Abdallah Rafael Hernandez Mancha. Wato sun soma wannan tafiyar tasu ce tun daga watan Oktoban bara daga kudancin Spaniya, inda sun riƙa yada zango a ƙasashen Turai sun kai kusan shidda ko bakwai. Wato Faransa, Italiya, Slovenia, Croatia, Bosnia, Serbia, Bulgaria da Turkiya. Sai kuma suka shiga wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya da suka hada da Syria, Jordan, kafin suka iso Saudiya a watan Mayu.
Da dawakan nasu suke tafiya?
Da dawakan nasu suka yi tafiya. Kuma wani abin mamaki shine duk kusan ƙasashen da suka yada zango za ki ga akwai waɗanda suka riƙa taimaka musu wajen ba su masauki ko kuma har da kula da dawakan nasu. Duk da cewa inda suke wannan tafiyar fa sun fuskanci ƙalubale, saboda kin san kowane A kowace ƙasa da irin yanayinta.
Kowace ƙasa.
Eh, saboda ake ga wata ƙasar ana matsanancin sanyi, wata ƙasar kuma zafi ake yi. Alal misali, kin san a Turai so ana samun yanayi na sanyi sosai, yayin da kuma a ƙasashen Larabawa za ki ga aka san haka ne, zafi, matsanancin zafi ake samu.
Kuwa da ƙanƙara.
Akwai kuma wani labarin da suka bayar, suka ce yayin da suke wannan tafiyar tasu, yayin da suka ɗan yada zango a wani wuri, sai ba su san yadda aka yi ba, sai dawakan nasu sai suka nemi su suka rasa.
Ƙasar da ba tasu ba.
A ƙasar da ba tasu ba. Da yake sun sa a ransu cewa wannan ibada ce suka sa a gabansu, suka ce wannan ba zai sa su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ce za su nemi mafita. To yayin da suke neman wannan mafitar kuma, sai cikin ikon Allah sai aka samu wasu mazauna wannan yankin Eh, da suka gano dawakan nasu suka dawo musu da su, kuma sai suka ci gaba da tafiyar tasu har suka isa birnin Makka.
Inda suka sauka kenan. Na'am.
Eh, kuma
To amma ni abin da nake son ji a nan, Raliya, shine tunda tafiya ce daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Ai kwa lalle sun shiga ƙasar da ake yaƙi, musamman a Gabas ta Tsakiya nan.
Eh, ai kin ga kamar to a ƙasashen da suka fita a yankin Gabas Tsakiya sun haɗa da Siriya, sun bi ta garin Aleppo, sannan kuma sun bi ta Jordan. Daga Jordan ne suka ce.